Zaman makoki da hukuncinsa, darasi na shidda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين، محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم واللعنة على أعدائهم أجمعين إلى يوم الدين. ينقوى السلام عليكم، عظم الله أجوركم وتقبل أعمالكم. Mun fara magana akan abin da yake da alaƙa da abubuwan da suke sun haramta a shigo da su a zaman makoki. Mun bayyana cewa abu na biyu da ya haramta a zaman makoki shine jingina wa Allah ko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ko ɗaya daga cikin limaman shirya ƙarya. Jingina wannan ƙarya ɗin yana da fuska guda biyu, ko kuma akwai hanyoyi guda biyu masu karɓa sunan jinginawa Allah ko manzon Allah ko imami ƙarya. Hanya ta farko, mutum da gangan ba wani guri da ya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, ko uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi ya faɗa, ko wani imami daga cikin limaman shari'a ya faɗa, sai ya ce man Allah ya ce ko manzon Allah ya ce ko Imam ya ce. Wannan hanya ta farko. Hanya ta biyu, mutum ya shiga littattafan hadisai da tarihi ba tare da ya tantance wanne ne ya tabbata daga Allah da manzon Allah da ahlul baita alaihi salam ba, kawai sai ya shiga faɗa Allah ya ce, manzon Allah ya ce, Imam alaihi salam ya ce. Wannan shi ma nau'i ne na jingina ma Allah ko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ƙarya. Saboda haka wani abu ne da yana muna da buƙatar kiyayewa alhaƙu wal insafu, musamman ma abin da yake da alaƙa da hanya ta biyu wacce take karɓa sunan jingina ma Allah ko manzon Allah ko imami alaihi salam ƙarya. Cewa mutum kawai ya shiga littattafan hadisai ba tare da tantancewa ba, ko littattafan tarihi ba tare da tantancewa ba, kawai ya ɗauka abubuwa da ganin wala Allah wani lokaci ko dai ya ga cewa yana hidimtawa, wani lokaci ma ya ga burgewa ne abin da ba wanda ya san da zaman shi ya ɗauko shi ya faɗa. Wannan alhaku wal insafu kuskure ne. Akwai buƙatar mutum ya yi taka tsantsan, ya bincika, ya tabbatar cewa abin da zai faɗa, sawa'un a wa'azi ne ko a waƙe ne, cewa lallai wani abu ne da ya tabbata a addini akwai shi. Wannan kuma in bai mutum bai wannan taka tsantsan ba, zai tashi gobe kiyama yana tsammanin cewa ya hidimta wa ahlul baita alaihi salam, alhali ba hidimtawa yayi ba, ya ruguza ne, ba taimakawa yayi ba, ya saddu an sabilillahi ne, ba gyarawa yayi ba, ya lalata ne. Saboda haka muna da buƙatar taka tsantsan. Mutum abin da yake ba ahalin shi ba ne, ya san ba zai iya yin aikin ba, kar ya ɗaukan makanshi, ya bari wanda zai iya yi binciken ya je ya yi binciken ya zo ya faɗa. Shi ma mai iya binciken kada ya wadatu da cewa ai mutane ko ba a bincika ba ba matsala ba ne, kawai ya zo ya faɗa. La, yana da buƙatar ya bincika, ba kawai saboda mutane ba, saboda shi kanshi. Wani abu ne da gobe kiyama in ya zama cewa abin da ya faɗa gaskiya ne, a imma alaihi salam jagaba uban tafiya alkhatim sallallahu alaihi wa alihi zai ce gaskiya ya faɗa. Amma in ya zama abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne, a imma alaihi salam da uban tafiya alkhatim sallallahu alaihi wa alihi za su ce Allah subhanahu wa ta'ala wannan makaryaci ne. Wannan yasa Imam Ali alaihi salam yake cewa wala tuhaddithin nasa bi kulli ma sami'ta fakafa bi dhalika kadhiban. Kada ka kuskura duk abin da ka ji, duk abin da ka karanta ka ce sai ka gaya ma mutane. Wannan yana nuna cewa ka karanta daidai ne amma ka ƙi faɗa. La, Ka ji abin da yake gaskiya ne ka ƙi faɗa? La. Wannan hadisi ɗin kamar yadda ya zo a wannan risala amaliya ɗin a shafi na 84, wannan Imam Ali alaihi salam yana so ya ce karkace duk abin da ka ji ko duk abin da ka karanta sai ka faɗa. Da wace ma'ana? Da ma'anar cewa ba duk abin da ka ji ba, ba duk abin da ka karanta shi daidai ba ne. Da ma'anar akwai buƙatar ka tace, akwai buƙatar ka tabbatar wanne ne daidai sai ka gaya ma al'umma, wanne ne ba daidai ba sai ya zama cewa baka gaya ma al'umma ba. Saboda haka wannan hadisi din yana ishara da nuni da cewa mutum yana da buƙatar ya tantance zantuka, yana da buƙatar ya bi ƙwaƙwafi, yana da buƙatar ya tabbatar cewa abin da zai faɗa da gaske mu'tabari ne, karɓaɓɓe ne, tabbatacce ne a duniyar karatu, sawa'un mai wa'azi ne ko kuma mai waƙe ne. A nan sun buga misali ɗaya daga cikin misalsalan abubuwan da aka ruwaita a kan shahadar Imam Hussein alaihi salam, wanda yake misdaƙi ne na an mutum ya faɗe shi ya faɗi abin da babu bincike a kai, musamman da ya zama ana bayyana cewa Imam Hussein alaihi salam abubuwan da har abubuwan da suke jikin shi sai da makasan shi suka tafi da su. To a ciki aka ce har da zoben Imam Hussein alaihi salam an tafi da shi. Shine wani yake tambayar Imam Sadiq alaihi salam cewa da gaske ne wannan abin da ake faɗa. A shafi na 87 daga Muhammad ibn Muslim qala, yake cewa sa'altu Sadiqa Ja'far ibn Muhammadin alaihi assalam an khatam al-Husayn ibn Ali ila man sara, wa dhakartu lahu anni sami'tu annahu ukhidha min isba'ihi fima ukhidha. Muhammad ibn Muslim yake cewa sa'altu Sadiqa, na tambayi Imam Sadiq alaihi salam an khatam al-Husayn ibn Ali ila man sara, ya aka ya ina zobin Imam Husayn alaihi salam yake. Wa dhakartu lahu anni sami'tu annahu ukhidha min isbu'ihi fima ukhidha. An cire zobe ɗin daga yatsan hannun Imam Husayn alaihi salam, daga sai ya zama zoben yana daga cikin abubuwan da makashin shi suka tafi da su. Qala alaihi salam, sai Imam Sadiq alaihi salam yake cewa laisa kama qalu. Masu faɗar wannan al'amarin suna faɗar wani abu ne da ba haka yake ba. Innal Husayn alaihi salam awsa ila ibnihi Ali ibn al-Husayn wa ja'ala khatamahu fi isbu'ihi wa fawwada ilayhi amrahu. Yake cewa hakika Imam Husayn alaihi salam yayi ma dan shi Imam Sajjad alaihi salam wasiya, kuma ya sanya zobe ɗin a hannun shi Imam Sajjad alaihi salam. Tun kafin Imam Hussein alaihi salam ya yi shahada ya cire zoben ya samu Imam Sajjad alaihi salam zobe ɗin. Ya ce kama fa'alahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi bi amirul mu'minina alaihi salam. Kamar yadda wannan zoben da yake hannun Imam Hussein alaihi salam ba zoben shi bane, zoben manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ne. Kamar dai lokacin da Imam manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai bar duniya ya cire zoben ya ba Imam Ali alaihi salam. Wa fa'alahu amirul mu'minin bil Hasan alaihi salam. Imam Ali alaihi salam shi ma kafin ya bar duniya ya cire zoben ya sanya shi a hannun Imam Hassan alaihi salam. Wa fa'alahu al-Hasan bil Husayn alaihi salam. Wannan zoben da na Imam Husayn shine dai zoben da Imam Hassan alaihi salam ya ba Imam Husaini. Thumma sara dhalika al-khatamu ila abi alaihi salam. Imam Sadiq alaihi salam yake cewa wannan zoben da Imam Husaini ya ba Imam Sajjad shine ya ba Imam Bakir alaihi salam. Yake cewa Thumma sara dhalika al-khatamu ila abi ba'da abihi, sai ya zama wannan zobe din bayan Imam Sajjad alaihi salam ya koma zuwa ga Imam Bakir alaihi salam. Wa minhu sara ilayya fa huwa indi. Sai Imam Sadiq alaihi salam yake cewa daga babana zoben ya dawo hannuna, yace fa huwa indi, yanzu haka zoben yana a hannuna. Amma masu ba da labarin me suke yaɗawa, har da zoben Imam Hussein alaihi salam an cire. Wannan yana nuna menene? Yaɗa wani labari ne da bai da tushe, bai da asali. Wala Allah ma kila wani ya zo ya ce gurin cire zoben nan sai da wani ya yanke yatsa Imam Hussein a rinka kuka. Wani yana juyayi da zaman makoki, kalla. Sauraren irin wannan bauta ma Allah ne, kalla. Saboda wannan yana faɗar wani abu da yake ƙarya, babu. Sauraren shi ibada ce, kalla. Sauraren shi sauraren shaiɗan ne, saboda wa yake wa aiki? Shaiɗan. Wa inni la'albasuhu kulla juma'atin wa usalli fihi. Imam Sadiq alaihi salam yake cewa hakika ne duk ranar Juma'a ina sanya wannan zobe din, da shi nake sallah wannan zobe din a ranar Juma'a. Qala Muhammad ibn Muslim: فدخلت إليه يوم الجمعة وهو يصلي، فلما فرغ من الصلاة مد إلي يده، فرأيت في إصبعه خاتما نقشه لا إله إلا الله عدة للقاء الله، فقال: هذا خاتم جدي أبي عبد الله الحسين بن علي عليه السلام. Muhammad ibn Muslim yake cewa ranar Juma'a na shiga gurin Imam Sadiq alaihi salam wa huwa yusalli, yana sallah. Falamma faraga min as-salati, lokacin da Imam Sadiq ya gama sallah, madda ilayya yadahu, sai Imam ya turo min da hannun shi. Fara'aitu fi isba'ihi, sai naga a cikin yatsa shi khataman zobe, naqshuhu, an rubuta mishi la ilaha illallah uddatun liliqa'illah. Wannan abin aka rubuta a zobe. Faqala: hadha khatamu jaddi Abi Abdullahi Husayn ibn Ali. Sai yake ce ma Muhammad ibn Muslim, wannan zoben da ka gani a hannuna shine zoben Imam Husayn alaihi salam. Wannan anan an kawo shi da unwani din cewa akwai ba wani abu bane wai cewa tun yanzu ne ake nakalto abubuwan da a Ashura ba su auku ba, tun a lokacin a'imma alaihi salam. Wannan yasa bayan kawo wannan hadisi din yake cewa saboda haka masu waƙa da masu waƙar musiba da malaman da suke wa'azi a guraren zaman makoki lazimi ne, wannan kalma ɗin wajibi ne su bi ƙwaƙwafi a lokacin da suke naƙaltar waya da hadisai. Suna da buƙatar su bi ƙwaƙwafi, kar ya zama abin da suke faɗa a waƙa ɗin wani abu ne da ba daidai ba, in ma ruwaya ce, ruwaya ce da ba ingantacciya ba. Mai magana ɗin yana da buƙatar ya bi ƙwaƙwafi, musamman ma a gurinmu mai magana insafi ya fi mai waƙa zama musiba, saboda wani lokaci za ka ga masu waƙa ɗin da jawaban masu jawabin suke yin waƙoƙinsu. ‘Yan kaɗan ne a cikin mawaƙan da za ka ga su suke zuwa su yi binciken, akwai su, amma dai za ka ga galiban abubuwan da suka ji masu wa'azi suna faɗa ne. Wannan yana nuna ya ɓatar yasa an ɓatar, ya halakar yasa an halakar, ya ɗauki nauyi yasa wani ya ɗauka. Wannan kaga yana nuna lazimi ne masu wa'azin su kula, su bi ƙwaƙwafi, kuma ƙwaƙwafi na Allah da Annabi, su tabbatar da gaske wannan hadisin akwai shi ko babu shi, wannan hadisar da nake so in faɗa da gaske ta auku ko bata auku ba. Ba mujarradin an rubuta a littafi ba. Mujarradin rubutawa a littafi wannan baya warware matsala. Akwai buƙatar malamin da yake magana ya tabbatar akwai.
Mai waƙar da zai ɗauki waƙa in shi ya duba yana da buƙatar ya zama da gaske ya tabbatar akwai. In wani malami ya ji ya faɗa yana da buƙatar ya tabbatar cewa da gaske abin da malam wane ya ruwaita akwai shi ko babu. Mujarradin zuwan shi baya warware matsala. Yake cewa saboda haka wajibi ne a bi ƙwaƙƙwafi a lokacin da ake so a naƙalto magana, a naƙalto ruwaya, a naƙalto hadisi. Ya ce kar mutum ya je ya naƙalto, wannan ina naƙalto ibaran ne, ina fassarawa ne kalma da kalma. Kada ya zama cewa mutum ya ji ya ɗauko abin da masu wuce gona da iri suka rubuta, ko maƙiya hadisan da aka ƙirƙira maƙiya suka samar, maimakon ya hidimta ma Ahlul Baita alaihi musallam ya zama ya cutar da Ahlul Baita alaihi musallam. Bi Said al-Qa'id yake cewa ruwaita irin waɗannan abubuwan da ba su tabbata ba cutar da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ne. Wannan kaga mutum ya hau membari da sunan zai yi magana a zaman makoki da sauran duka zaman makin, hadda na mauludi, hadda wa'azi, ba tare da ya bi kwakwafi ba. Wannan yana nuna cewa maimakon hidimtawa me yake yi? Cutarwa. Mawaki ya zo ya ɗauka ba tare da ya bincika ba, maimakon hidimtawa me yake yi? Cutar da Ahlul Baita alaihi musallam yake yi. Man adha aliyan faqad adhani. Wanda ya cutar da aliwa ya cutar manzon Allah ya ce ni. Wanda ya cutar da manzon Allah ya cutar da Allah subhanahu wa ta'ala. Mai yaɗa irin waɗannan abubuwan na ƙarya da ba su tabbata ba, sawa'un hadisai ne ko wata hadisa ce, ba tare da ya bincika ba, wa yake cutarwa? Lada yake samu kallami yake sabon Allah subhanahu wa ta'ala. Wajibi ne ga mai wa'azi ya kula, wajibi ne ga mai waƙa ya kula. Wajibi ne mutum ya san bai shirya ba kar ya ɗauka. A duniya wala Allah zai iya yi ana masha Allah, kai ka ji wata ruwaya da malam wane ya kawo, ba mu taɓa jin ta wallahi maulana, ana masha Allah, amma a gobe kiyama me yake tattara makan shi? Kuba. Wannan in mun kaddara a duniya bai bayyana abin da ya faɗa ba daidai ba ne, balantana ma fa bayyana zai yi ba, kana raye ko ba ka raye, in ka faɗa abin da ba daidai ba ne ba, wallahi ka sani cewa akwai wata rana da wasu za su zo su ce abin da malam wane ya faɗa ɗin nan ba fa daidai ba ne. In kana raye wannan Allah ya nufe ka da shari'a sai ka gyara, kuma sun taimake ka, suka ce alhamdulillah na yi kuskure a nan. In ka yi mirsisi ka ƙi ka gyara ka yi ta maimaitawa, wannan musiba akan musiba. Baka ma duniyar wasu sai sun faɗa sun ce abin da wane ya faɗa, musamman ma da yanzu da ya zama akwai ci gaban zamani ana aje abubuwa, wata rana jikokin jikoki wani zai zo ya ce abu kaza da malam ya faɗa wallahi hadisin nan babu shi, ba gaskiya ba ne, babu shi, hadisan nan da ya faɗa babu. Wannan sai ya auku kaɗa amalan. Wannan in ya zama cewa maganar ka bata tafi ko ina ba, ta tsaya a majalisin da ka yi ta, a zaman makokin da ka yi ta, gobe kiyama za ka tarar da Allah subhanahu wa ta'ala kai mai bayanin me yasa ka nakalto abin da baka bincika ba. Ka ce ma Allah wallahi ban da lokaci, takura min suka, Allah zai ce wa ya saka. Aya alkur'ani na saukar dole sai kai wannan aiki din, ka bar ma masu yi su yi mana. Daga cikin abubuwan da ya wajaba a zaman makoki a kula da su, waɗanda yake haramun ne a kau da kai daga gare su, shine rashin mudarati a zaman makoki. Da wace ma'ana? Kana da buƙatar mutanen da kake magana da su, da kuke rayuwa a cikinsu, ka yi la'akari da su. Menene za ka yi ya zama cewa za su fahimce ka? Menene za ka yi ba tare da ka bar baya da kura ba? Menene za ka yi bai zama cewa ya janyo ma makaranta Ahlul Baita alaihi salam matsala ba? Menene za ka yi kai baka jawo ma kanka matsala ba?
Wannan lazimi ne mutum ya yi la'akari da shi, wajibi ne, wajibi ne. Wannan abinda a shafi na 92 aka kira da mudarati da mutane. Kana da ba saboda kana so ka isar da saƙo ne, so akwai buƙatar ka isar da shi da surar da al'umma za su iya fahimtar ka. Amma da surar da ba za a fahimce ka ba, zaman makoki kake yi? La. Hidima kake yi? La. Ibada kake yi? La. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce ni da in yi mudarati da mutane kamar yadda ya umarce ni in tsayar da farilloli. Imam Sadiq alaihi salam daga iyayen shi yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi amarani rabbi bi mudaratin nasi kama amarani bi ada'il fara'id. Manzon Allah ya ce Allah ya umarce ni in yi mudarati da mutane kamar yadda ya umarce ni in tsayar da farilloli. Wannan ba al'amari ba ne na wasa, ba caji kake so ka zo ka yi ba, ba birgewa ba ne ka zo ka yi ta kawo abubuwan da al'ummar da kake rayuwa a cikinsu ba sa gane me kake nufi, ba kira kake yi zuwa ga shiryarwa ba, kawai kana zama saddu an sabilillah ne. Lazimi ne ka yi la'akari da menene da wace hanya za ka isar ma da al'umma saƙon Ahlul Baiti alaihi salam su fahimce ka. Kufuru, shirku, zagi, habaici, wawa, duk kana da buƙatar ka tattare su ka aje su. Wannan ba hanyoyi ba ne na isar da saƙo ba. Wannan mutum yana so ya hidimta wa nafsuhu da wa hawahu, ya burge kanshi da kanshi, wannan la mushkila, wannan ya san nafsuhu da hawahu yake wa. Amma ma damar Ahlul Baiti alaihi musallam yake wa, dole ne yayi mudarati. Manzon Allah yake cewa amarani rabbi, Allah ya umarce ni, ba shawara Allah ya bani ba, umarni ya bani. Bi mudaratin nasi, in yi mudaratin mutane, kama amarani bi ada'il fara'id, kamar yanda ya umarce ni in tsaye da farilloli. Imam Rida alaihi salam yake cewa ba za ka taɓa zama mumini ba ba ce sai ka yi aiki da wannan mudaratin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake. Ya za a yi ka karɓa zama mumini? Imam Rida alaihi salam ya ce matuƙar baka mudarati kai ba mumini ba ne. Ba za ka taɓa zama mumini ba sai ka yi irin wannan mudaratin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake da mutane. Rahama ake so ka zama ma mutane, so ake ka janye mutane. Allah ana magana ba sa ganewa, mi kai na su gane? Ka yi musu uslubi mai kyau da istidlali mai kyau da shigar musu da matsalib ɗin a hanyar da ta dace, ko kuma da hayaniya da rigido da kufuru da shirka da tsinuwa da zagi ka isar musu da sako. Wajibi ne, wajibi ne. Saboda haka abu na uku da yake haramun ne a shigar da shi a zaman makoki, sakin zantuka ba lissafi. Sakin zantuka duk abin da ya fito ma mutum, wanda duk mutumin da ya saurare shi ya san cewa wannan ba yana so al'umma su fahimce shi ba ne, wannan bai faɗi abin da za a fahimce shi ba ne, wannan bai yi abin da za a fahimce shi ba ne, su gane ko kar su gane ba abin da ya dame shi. Wajibi ne a nisanci wannan. Wannan zan yi ƙarin bayani, wata matsala ce da tana da baɗi da ɓangarori mabambanta, insha Allah subhanahu wa ta'ala a zama mai zuwa zan kammala, kamar yadda shi a sai da alƙa'id din yayi bayani. Wannan na shiga shafi na 92 zuwa abin da ya sama, insha Allah subhanahu wa ta'ala, da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala zan yi iya ƙoƙari da abin da yake da alaka da zaman makoki, ya zama cewa a waɗannan watannin na juyayi mun ambata su a dunkule. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu cikin mabiya Ahlul Baiti alaihi salam na hakika, ya karɓi zaman makokinmu, ya warware mana dukkan mas'ala, ya mana garkuwa da garkuwarsa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.